أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, yau ma Sheikh Harun Abdulsalam, Hujjatul Islam wal Muslimin, wato shine wanda yake mana jawabi a cikin shi wannan shirin na Magada Annabawa. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, ana ɗan tafiya takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, masu bibiyar shi wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Magada Annabawa, wato idan ba a manta ba, wato makon da ya gabata shiri ne da yake warware mana shubuhohi a cikin aƙidun Shi'a. Kuma har yanzu in ba a manta ba masu kallon mu, muna bayani a cikin abin da ya shafi wato adalcin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba mu wuce shi ba. Sannan malam ya bujiro mana da wata shubha, wato wacce take magana akan iftila'i ya faɗawa bayinsa. Misali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabi bayinsa da wani babban musifa wadda za su rasa gane kanta. To muna cikin nan ne malam yana karanta mana wani hadisi a cikin Usulul Kafi, sai lokacin ya riga ya yi halinsa. Za mu koma ga malam domin ya ɗan yi mana bita kuma mu ɗora a inda aka tsaya. Akramakallah, bismillah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi adalci na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma wannan ya kai mu zuwa ga bayanin ayyuka na bayin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma alaƙan waɗannan ayyuka da adalci na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma bayanai sun gabata akan wannan. Inda bayani ya zo mana, muna bayani game da abin da ya shahi kasa fahimtan wasu abubuwan da suke afkuwa a cikin rayuwar ɗan adam. Kuma saboda rashin fahimtar wannan abubuwan sakamakon rashin sanin maslahohi da addako cikin wannan abubuwan, ko kuma mafasid wanda addako cikin wannan abubuwan. To wannan kuma, wal billah, rashin sanin wannan yana iya sa mutum, yana iya ba mutum matsala a cikin aƙidan shi game da adalci na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutum ya ga wani abu ya afku a cikin rayuwar shi, ya kasa sanin menene hikiman wannan abin, menene fa'idan wannan abin, wani maslaha da kuma cikin wannan abin, ko kuma ya kasa samun wani abu wanda shi yana ganin cewa wani abu ne wanda yake da matukan muhimmanci a cikin rayuwar shi, kuma ya ga cewa ya yi addu'a, ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah bai bashi wannan abin ba. Zai iya taɓa aƙidan shi in har bai da masaniya game da hikima da kuma maslahohin da addako cikin wannan.
Na'am, wato abin da Allah Ta'ala ya kare bai bashin ba, misali ya roƙe shi, ya roƙe shi, sai ya kasance cewar shi kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala bai biya mai wannan buƙatar tasa ba, ya rasa, ya kasa gane.
Kasa gane menene hikiman wannan abin, ko kuma ya kasa gane menene maslahan da addako cikin wannan abin. Wannan zai iya jijjiga masa Aƙidan shi akalla ya ga cewa ya samu shubha game da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan shi mun yi ishara kan cewa shine su makiya na addinin musulunci wanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma suna sa'ayi a kodayaushe ganin cewa sun raunana addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna ƙoƙarin jefa wannan shubuhoyi a cikin kwakwalen mutane game da nizamin duniya. Misali, musibobi wanda suke afko a cikin wannan duniya da bala'o'i wanda suke afko a cikin wannan duniya, menene alakan su da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma hikma na Allah subhanahu wa ta'ala? Suna ƙoƙarin kawo shakku a cikin wannan. Kuma za ka cewa wanda bai san hikimansu ba da kuma maslahan da adda a cikin shi ba, zai iya ya zamanto ya rudu da irin wannan shubha ɗin, kuma ya zamanto ya samu rauni a cikin aƙidan shi. To mun zo muna bayani game da abin da ya shahi alakan Allah subhanahu wa ta'ala da bawan shi mumini. Kuma mun fara bayanin wani hadisi wanda muka ce ya zo a cikin littafin Kafi, cikin Al'usul min al-Kafi, babin da yake magana a cikin mujalladi na biyu kenan, babin da yake magana babun rida bil qada, tun babin yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Shahi na 60. Muna bayani game da hadisi na huɗu a ciki, kuma muna cikin wannan bayani lokaci ya mana. Kuma abin da muka so mu ishara kan shi kuma mu tabbatar shine kan cewa aƙidan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya game da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala wani aƙida ne wanda yake tatacce kuma zaunanne kuma ingantacce, wanda asalinsa daga a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam ne aka samu, su ma daga manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma daga Alkur'ani mai girma, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aƙida ne wanda yake shi ne aƙidan da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata, kasantuwan ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata a bauta masa, ta nan aka ɗauko wannan aƙida. To kuma mun so ya zamanto mun yi istifada da wannan bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam bayan duk bayanan da suka gabata game da abin da ya shahi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam a koda yaushe suna ƙoƙarin bayyana ma shi'ansu, mabiyansu, abin da ya inganta na aƙidan musulunci, har ma waɗanda ba 'yan shi'ansu ba, wanda misali suna ɓangaren Ahlus sunna ne, amma wanda suke ma ba ma musulmi ba, misali Kiristoci ne ko Yahudawa, su suna tambayoyi kuma suna bayyana musu abin da ya inganta cikin aƙida na musulunci. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake sananne a cikin tarihi da kuma sira na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. To kuma ana samun bayanai da dama ta hanyar tambayoyin da ake musu, kamar abin da ya shahi binan Shi'a suna zuwa su tambayi a'imma game da aƙidansu, kuma wani lokaci su bijiro musu da aƙidansu don su tambaye su ce wannan aƙidan da muke ɗauke da shi haka ne kamar yadda muke itikadi? In haka ɗin ne, a'imma su tabbatar musu akan cewa eh, wannan aƙidan da kuke akai haka ne. In kun ba haka ba ne, zamanto sun gyara musu. To wannan muna iya ganin shi wani abu ne wanda yake bayyane a cikin tarihi na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Sannan game da wannan hadisin da muke bayani a kansa, mun so mu tabbatar da cewa so da yawa abubuwan da suke afkuwa a cikin rayuwar ɗan adam, musamman wannan yana bayani ɓangaren mumini ne.
Haka ne.
Misali, shi mumini alakan shi da Allah subhanahu wa ta'ala alaka ne mai ƙarfi sosai. Kasantuwan ya cancanci wannan sifa ta imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma tana samuwa ne kuma tana ƙarfafuwa ne ta hanyar iltizami, watan ɗabbaka shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala, imtisali da wajibai da kuma nisanta muharramat. Saboda imani shine abin da yake gaskata musulunci. Musulunci zai kasance a kawai da furta shahada ne, kalman shahada guda biyu, amma imani dole yana buƙatan aiki ne shi ke tabbatar da shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayansa muminai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ba su taufiki, yana daidaita al'amuransu, kuma yana jagoranci akan al'amuransu gaba ɗaya. Allahu waliyul ladzina amanu.
Inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu.
Na'am.
Zaga cewa irtibatin waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala mai ƙarfi ne sosan gaske. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana kiyon su, yana kula da su.
Allahu akbar.
Saboda imanin da suka yi da shi da son da suke masa, shi kuma yana ta'ayidan su, yana ba su taufiki, yana daidaita su kare zamanto sun karkace daga wannan sifan da suke akai na imani da kuma wannan alakan da suke ɗauke da ita da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. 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 Kuma kamar misali malam, za ga kamar wani bawan Allah, za ga wani iftila'i, musifa babba ta afka masa, amma bai damu ba.
Na'am.
Za ka ga har yanzu dai wannan kusantar Ubangiji da yake tare da shi yana tare da shi, bai rikita shi ba, bai canza shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka gan shi misali an jarrabe shi da kashe mai ƴaƴaye da dukiyoyinsa da komai nasa, amma dai yana nan a yadda yake.
Na'am.
Na'am.
Wannan misali ne na nuna kenan mutum ya fahimci me yake yi, kuma ya fahimci hikima da kuma falsafa na wannan ibtila'in.
Eh. Na'am. Na'am.
Bambancin shi kenan da wanda shi bai fahimci wannan ba.
Na'am.
Misali wanda in an jarrabe su, akwai wanda an jarrabe su suka kasa gane hikiman wannan jarabawan, to za ka samu za su jijjigu sosan gaske kuma suna iya su rasa imaninsu.
Na jarrabawar, eh. Subhanallah, eh.
Kamar abin ya fi ƙarhinsu, suna buƙatan daidaitawa, sai an samu wanda zai ba su hankuri, ya lallashin su, ya yi musu bayani, faɗakar da su.
Wani zuciyarsa ma malam bugawa take faɗi ya mutu nan take, jininsa sai ya hau sama.
Yawa to ya ƙwarai.
Eh, wani kuma rashin lafiya ta faɗa masa.
Na'am. Na'am. Shi yasa kamar yadda za mu gani nan gaba, gwargwadon imanin mutum Allah subhanahu wata'ala yake jaraban shi, gwargwadon imanin shi.
Na'am. Na'am.
Idan imanin shi ya kasance mustawa ne wanda yake kaɗan, jarabawan zai kasance kaɗan.
Kaɗan.
In tsaka-tsakiya ne zai kasance tsaka-tsakiya, kuma imanin shi ƙololuwa ne, jarabawan shi ma zai kasance ashad.
Na'am. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kuma hadisan da suka ishara kan cewa su annabawan Allah subhanahu wata'ala su ne suka fi kowa tsanani a cikin jarabawa da kuma bala'i. Jarabawan da Allah subhanahu wata'ala yake musu lunkin ba lunki ne, sakamakon mustawan da suke da shi na alaƙa da Allah subhanahu wata'ala.
Subhanallah, eh.
Sai kuma wasiyan annabawa, su ma jarabawan nasu yana da tsanani sosan gaske.
Na'am. Subhanallah.
Sai kuma wanda suka yi kama da su, wanda suka yi kama da su, wanda suka yi kama da su a ɗabi'u, wanda suka yi kama da su a imani, wanda suka yi kama da su a aiki.
Na'am. Na'am.
Kuma muna iya ganin ko a ɗabi'an rayuwa za mu iya ganin cewa misali in muka za mu ba da misali da makaranta, makarantu misali na madrasa alal misali, za ga cewa jarabawan da ake ma wanda yake primaire daban da wanda ake ma
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
college misali, daban da wanda yake lycée, daban da wanda yake misali jami'a.
Eh, gaskiya ne. Eh, mataki mataki ne. Eh, sosai.
Mataki mataki ne.
Kowa da yanayin jarrabawarsa.
Kowa da yanayin jarabawansa. Saboda haka duk lokacin da mustawanka ya tafi gaba, jarabawanka zai kasance kenan ya tafi gaba.
Na'am.
Duk lokacin da ya zamanto mustawanka na imani ya dawo ƙasa, jarabawan zai kasance ƙasa ne.
Subhanallah.
To kuma gwargwadon abin nan dakewanka da kyaukyawan nuhinka da itimadinka da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da mustawan ilimin da kake ɗauke da shi da sakafan da kake ɗauke da shi wanda zai nuna maka menene hakikanin jarabawa da kuma hikiman shi, shi ne yake taimaka maka ya zamanto ka samu sabati a kan shi.
Na'am.
To nan wurin mu abin da ya sa muka zo da wannan hadisin kuma muke ƙoƙarin bayyanawa shine alaƙan shi da tunda mun ce misali aƙidan da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke a kai shine cewa babu jabar kuma babu tafwid, amrun ne bainal amrayn.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan abin da mafi yawan ahli sunna suka tai akan shi kan cewa jabr ne, misali ayyukan da suke hitowa daga mutum an tilasta shi ne akan wannan aikin.
Na'am.
Shi'a ba su tai kan wannan ba.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum ya ba shi zaɓi. Mutum yana da irada, yana da zaɓi, kuma yana da ƙudura na yayi.
Haka.
Don da mun san cewa ba abin da zai iya yi wanda za a cewa wannan abin ya hita daga ƙudura da mashi'a na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Saboda haka kuma ba Shi'a ba su yarda da tafwid ba. Misali ya zamanto a ce an tsame Allah subhanahu wata'ala daga Ayyukan bayansa.
Na'am.
Zamanto su bayan duk abin da suke ƙashin kansu, Allah subhanahu wataala bai da wani mashiga cikin wannan al'amarin.
Na'am.
Kenan al'amarin tsaka-tsakiya ne. To abin da muka so mu ishara kan wannan hadisin shine kan cewa Allah subhanahu wataala wani lokaci yana tadakhuli cikin, yana shiga cikin al'amarin bawansa.
Na'am.
Misali ɓangaren jarabawa, misali ya jarabe shi da wadata, ya jarabe shi da lahiya, sannan kuma ko ya jarabe shi da talauci, ko ya jarabe shi da rashin lahiya, abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Zaga cewa aikin Allah ne kai tsaye wannan aikin da wannan jarabawan aikin Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am.
Kuma shi bawa bai da wani zaɓi akan shi. Misali mutum bai cewa shi ga irin jarabawan da yake son Allah ta'ala ya masa.
Na'am.
Kuma wani lokaci bai iya gane ma cewa Allah subhanahu wata'ala ya jarabe shi ne. Sai bayan ma jarabawan ta ƙare zai fahimci cewa Allah ya jarabe shi.
Sannan sai ya fahimci jarrabawa ce Allah ya mai.
Ya ci ya canya wannan jarabawan ko bai canya wannan jarabawa ɗin ba. Daga baya dai ya fahimta. To ya ga al'amari na Allah subhanahu wata'ala.
Subhanallah.
To kuma shine kuma abin da muka karanta cikin wannan hadisin wanda aka ruwaito a cikin Usulul Kafi, hadisi na huɗu cikin wannan babin, babun rida bil qada, hadisin daga Abi Ubaida al-Hazza daga Abi Ja'far, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, al-Imam al-Baqir alaihi salam kenan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana bayani cikin hadis qudsi inda yake cewa lallai akwai daga cikin bayan Allah subhanahu wata'ala, bayan Allah subhanahu wata'ala muminai, akwai wasu bayi wanda al'amuransu, al'amuran addinin su bai gyaruwa sai ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya jarabe su da wadata
Na'am. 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 Allah.
ko da kuma yalwa na dukiya, haka nan kuma da kuma lahiya. Ta wannan hanya ne kawai al'amuran addinin su zai zamanto ya gyaru.
Na'am, wato dukkan wata ni'ima dai a ce an haɗa musu.
Eh. Na'am.
Lafiya, wadata, 'ya'ya, dukiya.
Na'am. Amma a matsayin jarabawa.
Eh, amma a matsayin jarrabawa. Na'am.
To wannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana yin wannan saboda ya san abin da yake kyautata al'amuransu, ya san maslahan da adda kwai a cikin wannan.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine addinin nasu, iman da suka yi da Allah subhanahu wata'ala, da'an da suke ma Allah subhanahu wata'ala zai kasance ya daidaito, ya zauna.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala zai ba su wannan tawfiƙin na rayuwa a cikin imani.
Na'am. Na wato saboda wannan ɗa'a su da Allah ta tafi a miƙe, kada su samu Na'am.
Na'am. Na'am. Kar su samu matsala. Su samu sabati akan addinin su, kuma irtibatin su ya kyautata da Allah subhanahu wata'ala, sannan darajar su ya ɗaukaka a halin in sun ci jarabawa ɗin.
Na'am. Na'am.
A halin ba su ci jarabawa ɗin ba kuma imanin su yana nan, suna nan a mustawansu. To haka nan kuma wanda Allah subhanahu wata'ala yake jaraban su da talauci, da rashin lahiya, da kunci na rayuwa da sauransu.
Subhanallah.
Kuma saboda ya san wannan shine maslaha a cikin al'amuran addininsu.
Na'am. Na'am.
Ta wannan hanya Allah subhanahu wata'ala yake kare musu addinin nasu. To kuma lokaci guda jarabawa ne. In sun ci jarabawan kuma darajansu zai ƙara zai ƙara ɗaukaka.
Na'am. Zai ƙara ɗaukaka. Na'am.
Kenan a nan wurin mu fahimci wani abu, misali abin da mutum zai ɗauka cewa wannan aikin Allah ne kuma Allah ne ya yi. Misali ana ce Allah ya jarrabe wane da abu kaza. Aikin Allah ne. Amma misali za a ce wannan aikin zalunci ne
Ina.
idan an ɗauke shi a matsayin musiba. Alal misali idan Allah ta'ala ya jarrabe bawan shi da musiba, wannan musiba an dangana ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai a ce nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya zalunci ko kuma ya aikata abin da ake kira qabih, abin da yake yana mummuna ne.
Na'am. Mummuna, na'am.
In ba haka ba ne, saboda abin nan zaman da ya gabata mun ishara kan cewa wannan jaraba zai kasance a cikin maslahan bawa ne.
Ina. Gaskiya ne.
Zai ɗaga darajan shi, zai ba shi wani mustawa fiye da wanda yake a kai. Saboda haka maslahan shi ne.
Na'am.
Kenan babu wani maganan zalunci a cikin shi ko kuma rashin adalci a cikin wannan al'amarin. Cikin maslahan shi ne.
Na'am.
Sawan ya kasance da musiba ne Allah ya jarabe shi ko kuma da abin da yake ganin alkhairi ne. To haka nan ɓangaren misalin da aka ba da game da Wanda yake sallan dare misali, yana iltizami da sallan dare, da duk wannan ɓangaren duk mun karanta shi, sai zamanto Allah subhanahu wata'ala ya jarabe shi da bacci dare guda, dare biyu, ya zamanto ya kwanta bai tashi ba.
Na'am. Na'am.
Tana yiwa ya sa abin da zai falkar da shi ma daga bacci, ya sa alarm alal misali, amma ya kasa tashi, ko ma ya ce wani ya tada shi kuma don wani ya mance, ko shi ma kwana ɗauke shi.
Eh, amma ya kasa farka. Na'am.
Ya tashi kuma ya ji cewa kawai yana cikin damuwa, ya aka yi rasa sallan dare kwana biyu misali. Shi ma saboda maslahan shi ne, kuma Allah subhanahu wata'ala shi wannan aikin.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda kada ya zamanto ya ji ya shiga wani babi na ujub, na ji da kai.
Na'am, ya ji shi ma'abocin ibada ne, yana tashi ya jera kwana kaza yana ibada.
Eh, na'am, kuma shi ya kwashe wurin shekara kaza misali yana bai taɓa rasa sallan dare ba misali, ya zama wani abin alfahari da riya da jiji da kai.
Eh. Na'am, eh. Na'am. Na'am.
To wannan kuma wani babi ne na halaka. Kenan zai zamanto duk wannan aikin da ya yi zai iya zamanto ya rushe sakamakon wannan.
Ya rushe. Eh. To sai Allah ya jarrabce shi da kwana biyun nan ya ce an kasa tashinsa.
Allah subhanahu wata'ala bai yawa ya ji cewa to shi fa har yanzu da saura.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan Allah subhanahu, amma cikin maslahan shi wannan bawan ne.
Allahu akbar. Na'am.
Allah ta'ala yana kare shi, Allah subhanahu wata'ala yana kiwon shi, yana muraqaban shi, kada ya ji ya halaka.
Na'am.
Mun falala ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma baiwa ne na Allah subhanahu wata'ala da yake ma bayansa muminai saboda imanin da suka yi da shi da kuma da'an da suke masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana kama masu, yana ba su tawfiki har ya zamanto sun ƙara rayuwarsu sun cika da imani.
Allahu akbar.
To wannan shine hikima.
Na'am.
Kenan har ya kai inda muke bayanin cewa inda hadisin yake cewa fala yattakil amiluna ala a'malihim. Kenan a nan wurin su wanda suke yin aiki muminai, wanda suke bauta ma Allah subhanahu wata'ala, suke ayyuka na ta'a na biyayya daban-daban, kada ya zamanto sun dogara da ayyukansu. Saboda in suka yi haka nan kenan za su shiga wani babi, suna ganin misali su da cancanta ne suka samu makamin da suka samu a wurin Allah subhanahu wata'ala, saboda suna yawan sallan dare misali, ko saboda suna yawan addu'o'i, ko saboda ayyuka na alkhairi haka.
Na'am.
Kenan cikin wannan hadisi kudusi, Allah subhanahu wata'ala yake cewa kenan bayina kada masu aiki kada zamanto sun dogara ala a'malihim, akan ayyukansu, allati ya'malunaha li thawabi, wannan ayyukan da suke yi suke aiwatarwa domin samun ladana.
Na'am.
Fa innahum law ijtahadu wa at'abu anfusahum wa afnaw a'marahum fi ibadati kanu muqassirin ghayra baligina fi ibadatihim kunha ibadati fima yatlubuna indi min karamati wan na'im fil jannati.
Na'am.
Yake cewa kenan kada ya zamanto su masu aiki sun dogara da aikinsu, zamanto suna ganin da aikinsu ne za su samu wannan makamomi, za su samu wannan darajoji, za su samu wannan aljanna a wurin Allah subhanahu wata'ala, za su samu lada a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Kar su ɗauka da aikinsu ne. Saboda me? Saboda duk ijtihadin da za su yi na bin Allah subhanahu wata'ala, duk ibadar da za su yi, duk da'an da za su yi, duk yanda za su wahal da kansu a cikin bin Allah subhanahu wata'ala, kuma amma ya kasance sun ƙare rayukansu a cikin bauta ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Don da wannan Allah subhanahu wata'ala ce kanu muqassirin, sun kasance su masu sun takaita a cikin haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, sun ba su bauta ma Allah subhanahu wata'ala haƙiƙanin bauta masa.
Na'am. Na'am.
Sau da ƙarshe in mutum ya zo ya duba don halittar da Allah subhanahu wata'ala ya masa, ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya masa, a ƙarshe baya da wani abu nashi na ƙashin kanshi.
Na'am.
Da ibadan ma da yake takama da ita ta hanyar gaɓoɓin da Allah subhanahu wata'ala ya masa yake yi, ta hanyar hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi yake yi, ta hanyar ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. A ƙarshe baya da komai nashi, bai iya bauta ma Allah subhanahu wata'ala hakikanin bautawa yadda ya kamata.
Na'am.
Yasa cikin addu'o'i na a'imma alaihi salam akwai sashen addu'o'i na al-Imam al-Kazim alaihi salam, yana cewa Allahumma la taj'alna min al-mu'arin Wala tukhrijna min at-taqsir.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka sanya mu daga cikin wanda imani aro ne a wurinsu, yana zuwa ya tafi.
Allah sarki. Na'am. Na'am.
Hakanan kuma kada ka hidda mu daga wannan haddin na mu riƙa jin ko da yaushe mu masu takaitawa ne a cikin haƙƙinka.
Allahu akbar. Na'am.
To ai kenan wurin kamar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa fa abin nan kanu muqassirin ghayra baligina fi ibadatihim kunha ibadati. Za su kasance kenan su masu takaitawa ne, ba su iya kaiwa ya zuwa cikin ibadan da suke mini haƙiƙanin ibada na, fi ma yatlubuna indi, ko kuma cikin abin da suke nema a wurina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yardan Allah subhanahu wa ta'ala wani abu ne wanda yake mai girma sosai.
Na'am.
Wa ridwanun min Allah akbar. Kenan ba wani abu ne wanda yake samuwa ta hanyar ayyuka kawai.
Na'am.
Dole yana buƙatan falala na Allah subhanahu wa ta'ala, yana buƙatan lutfi na Allah subhanahu wa ta'ala, yana buƙatan baiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ga bayansa. Kenan a nan wurin kenan fi jannati wa rafi'i darajati al'ula fi jiwari. Kenan dai yana bayani kan cewa duk abin da suke nema na karama ga Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imomi a cikin aljanna na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ɗaukakan daraja da suke nema na maƙwabtaka da Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan shi kasu ɗauka kan cewa aikinsu ne zai iya ba su, sai dai da falala da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Suke cewa walakin fa bi rahmati falyathiqu.
Na'am.
Sai dai suna buƙatan su samu thika, su samu amincewa da yarda da rahamata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa bi fadli falyafrahu. Hakanan kuma su yi farin ciki da falalana. Wa ila husni zanni bi falyatma'innu.
Na'am.
Hakanan kuma su kasance sun samu natsuwa ta hanyar yin kyaukyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Fa inna rahmati inda zalika tudarikuhum. Kenan a nan wurin, a irin wannan halin ne rahamata za ta riske su.
Na'am.
Wa manni yuballighuhum ridwani. Hakanan kuma baiwana da kuma falalana zai isar da su zuwa ga yardana.
Na'am.
Wa maghfirati tulbisuhum afwi.
Na'am.
Hakanan kuma gafarana zai kasance kenan ya lulluɓe su da afwana.
Na'am.
Fa inni ana Allahu rahmanur rahim. Saboda ni ne Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jinƙai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa bizalika tasammait. Kuma da wannan ne na ba kaina suna, wata wannan rahama da kuma rahmaniya da kuma rahimiya.
Allahu akbar. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala shine ar-rahman, wanda Rahman shi ya game kowa da komai a cikin wannan duniya din, da mumini da wanda ba mumini ba.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma Rahman shi a ranar kiyama ta keɓanta ga muminai ne kaɗai.
Allahu akbar.
Kenan cikin wannan hadisin za mu iya fahimta kan cewa lalle akwai wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yana da tasiri a cikin al'amarin bawansa mumini, wanda shi wannan bawan bai da wani abin da yake iya cikin wannan, amma kuma saboda maslahan shi bawan ne.
Na'am.
Saɓanin tunanin da zai ta misali kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya aikata sabo, kuma ban da wannan ya masa azaba akan wannan sabo. Wanda ƙarara kana ganin cewa duk wani ma'abocin hankali, in ma ba yana yin addini ba ne, a gaya masa kan cewa an umarci wani an sa shi dole sai ya yi wani aiki kuma sai a masa azaba a kan shi, hankalin shi bai gamsuwa da wannan, yana fahimta kan cewa wannan ba adalci ba ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To kuma abin mamaki zai ga cewa amawan Ahlus sunna a aƙidan su game da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala game da ayyukan bayi suna jingina irin wannan tunani zuwa ga
Gaskiya ne. Subhanallah.
addini kuma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta bayansa akan sabo kuma lokaci guda ya musu azaba a kai.
Ya kama su. Subhanallah.
To amma nan muka duba ɓangaren bayanin da muke yi kan cewa misali Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarraban bawansa, ya jarrabe shi da wani abu, amma wannan abin zai kasance maslaha ne gare shi. Kaga ba maganan zalunci cikin wannan kadiya,
Na'am. Ba maganar zalunci ƙwarai.
sai ma maganan falala na Allah subhanahu wa ta'ala da rahaman shi da kuma taufikin shi ga bawan shi mumini na ya zamanto ya taimake shi cikin wannan hanya har ya zamanto ya ƙare lahiya kuma ya cika da imani.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Kenan bayan da za a zamanto an jingina ma Allah subhanahu wata'ala ire-iren wannan sifofi ne.
Na'am, akan kalla na ce kafin mu ci gaba, watakila lokacin kamar na ɗan tafiya hutu ya riga ya yi haka.
Na'am. Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah za mu je.
Na kammala hadisi din insha Allah.
Na'am.
Sai dai okay.
Idan mun dawo sai ku ɗaura akaram Masu kallon mu, masu bibiya wannan shiri naku mai albarka, kamar yadda aka saba za mu je hutu na takaitacce.
Insha Allah.
Idan mun dawo kuma za mu koma ga malam domin ci gaba da karatu a inda aka tsaya. Ku kasance tare da mu.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘yata Fatima alaihi salam.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa zango na biyu a cikin wato wannan shiri naku mai albarka, wato Magada Annabawa. Kuma shirin dai yana tafiya yadda ya kamata. Muna tare da babban malamin wanda yake mana bayani a cikin shi wannan hadisi na a cikin Usulul Kafi kenan. Za mu koma gare shi domin malam ya ci gaba da bahasinsa. Kana kallah.
Na'am.
Bismillah.
Kamar yadda muka yi bayani kan cewa Allah subhanahu wata'ala yana da inaya ta musamman da yake ma yana kula da bawansa mumini, kuma yana ba shi taufiki a cikin rayuwar shi na imani domin ya zamanto ya ƙara wannan rayuwa lahiya, ya zamanto ya cika da imani. To wannan kuma duk yana shiga cikin babin lutufi na Allah subhanahu wata'ala da rahama na Allah subhanahu wata'ala da falala na Allah subhanahu wata'ala da baiwa na Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka a lokaci guda kuma shi bawa zai kasance bawan Allah subhanahu wata'ala mumini zai kasance kenan bai zai ji wani abu tare da shi bai jin kan cewa shi yanzu ya isha kanshi ko ya kai kanshi ko kuma aikin shi ne ya kai shi wannan matsayi din. In Allah subhanahu wata'ala yana jarraban shi da irin wannan jarabawa saboda maslahan kan kanshi, zamanto ya haƙƙaƙa wannan sifa ta ubudiyya, ta bauta ga Allah subhanahu wata'ala, ya zamanto kuma ya nisance miyagun sifofi na riya da kuma ji da kai, abin da ya kama da su. Kenan duk zai kasance kenan a cikin maslahan shi bawa, kuma zai kasance kenan alheri gare shi, ba sharri ba.
Kenan wannan yana ƙara nuna mana Allah subhanahu wata'ala ba ma ya wuce misali a ce Allah subhanahu wata'ala adali ne. Allah subhanahu wata'ala bai mu'amala da bayansa muminai da wannan mu'amalan na cewa ya ba su sakamako daidai wa daidai abin da suka aikata. Yakan ƙara musu akan ayyukan da suka yi saboda falalan shi.
Wato yakan raɓanya musu.
Saboda yawa, saboda rahaman shi. To wannan kuma na ƙara nuna azama da kuma girma na Allah subhanahu wata'ala da kuma irin ni'imomin da ya mu bayansa, wanda kuma zai ƙara zama lazim akan bayan Allah subhanahu wata'ala su ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala, kuma su ƙara daurewa da kuma ci gaba a cikin bauta masa. To irin wannan hadisan suna da yawa sosan gaske, kuma za mu iya karanta sashe daga cikinsu. Misali akwai hadisi na shida wanda ya zo a cikin Usul Kafi a cikin mujalladi na 2 shahi na 62. Shi ma hadisin daga Abu Abdullah alaihi salam, al-Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa qala Allahu azza wa jal. Shi ma wannan hadisi ne qudsi. Ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abdiyal mu'min la asrifuhu fi shay'in illa ja'altuhu khairan lahu.
Na'am, Allahu akbar.
Shi bawa na mumini ba zan sarrafa shi ba cikin ba zan karkatar da shi ba a cikin wani abu, ya zamanto ban ba shi daman shiga cikin wani abu ba, ko kuma ban ba shi daman samun wani abu ba. Alal misali ɗauka ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba shi wani abu, in to Allah subhanahu wata'ala bai ba shi ba, ko Allah ta'ala ya karkatar da duniya daga gare shi, zamanto bai ba shi duniya ɗin ba. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan shi ne ya zama alkhairi a gare shi. Yin haka ɗin shi ya zama alkhairi.
Ma'ana a hana shi ba a bashi ba shine ya fi zama alkhairi a tattare da shi.
Shi yasa da yawa suna cewa akwai bayan da yake gangarwa daga wasu bayan Allah subhanahu wataala, duk abin da ya faru su ce alkhairu fi ma waqa. Ta abin da ya abkuto shine alkhairi. Saboda sallamawansu ga Allah subhanahu wataala da kuma ganin cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya hana musu, to tabbas akwai wani alkhairi a cikin wannan abin, saboda maslahansu ne, cikin maslahansu ne. Saboda haka yake cewa falyarda bi qada'i, shi bawa na mumini ya yadda da abin da na hukunta, wal yasbir ala bala'i, hakanan kuma yayi haƙuri akan bala'ina, jarabawan da nake masa, ya dake. Allah subhanahu wata'ala shi yake jarabawa, kuma lokaci guda yana umurtan bawan shi da ya dake. Yani shi bala'i da kuma musiba, jarabawa, maganin shi shine zamanto mutum ya yi haƙuri. Kuma haka Allah subhanahu wata'ala yake so. Kuma wannan ne zai ƙara ɗaga shi wannan bawa ɗin daga mustawan shi da darajan shi zuwa Allah subhanahu wata'ala. Wal yashkur na'ma'i, hakanan kuma ya gode ma ni'imomin da na yi masa. Allah subhanahu wata'ala na son bawa mai godiya, gode masa kan ni'imomin da ya masa. Kuma kaɗan ne daga cikin bayan Allah subhanahu wata'ala wanda suke gode masa. Don da shi kan godiya bai takaita ba ga kawai mutum ya ce alhamdulillah ko ashkuru lillah. Na'am, wannan yana daga cikin godiya. Amma godiya shine ya zamanto ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutum ya yi amfani da shi a cikin bin Allah subhanahu wata'ala. In har ya yi amfani da shi a cikin sabon Allah subhanahu wata'ala, ya zama kenan kufranun ni'ima. Ya kafurce ma wannan ni'ima din, wanda shi ma daga cikin manya-manyan zunubai, wal azbillah, wanda suke halakar da mutum. Kenan Allah subhanahu wata'ala ce wal yashkur na'ama'i aktubuhu ya Muhammad min as-siddiqina indi. Allah subhanahu wata'ala yana magana ne da manzansa cewa idan kenan bawa ya yarda da abin da na hukunta, ya yi hankuri akan bala'o'ina, hakanan kuma ya gode ma ni'imomina, to zan rubuta shi cikin siddiqin.
Allahu akbar.
A gona, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kenan wannan duk zamu iya ganin kenan falsafa da kuma hikima na bala'o'i da jarabawa.
Dukkansu suna da irtibati da adalci na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wuce nan ma suna tabbatar da yalwa na rahama Allah subhanahu wata'ala da kuma falalan Allah subhanahu wata'ala da kuma baiwan Allah subhanahu wata'ala akan bayansa.
Na'am.
Saboda haka babu wani abin da ba wani al'amari wanda ya kamata ya shige ma bawa duhu har ma ya fara zaton cewa ba a yi masa adalci ba, saboda bai gane menene hikimar wannan abin.
Na'am.
Wato bayan Allah subhanahu wata'ala an san su da sallama ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Saboda ba lallai ba ne wani lokaci mutum ya iya gane hikiman wani al'amari ko kuma maslahan wani al'amari.
Allahu akbar.
Suna maida ma Allah subhanahu wata'ala al'amuransu, kuma suna miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala miƙawa, kuma suna yadda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa musu, kuma suna yadda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta musu, kuma sukan dakewa, sukan hankuri akan bala'o'in Allah subhanahu wata'ala, kuma su ma masu yawan godiya ne ga ni'imomin Allah subhanahu wata'ala na zahiri da na batini.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Kina wannan ya nuna mana Allah subhanahu wata'ala yana da tasiri cikin ayyukan bayansa, kuma yana da tasiri cikin rayuwar bayansa. Saboda haka bayan da za a yi misali wanda suke itikadi da tafwid ya zamanto su ce Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya sake shi, ya maida, ya wakilta al'amuran shi zuwa gare shi, baya da wani tasiri cikin ayyukansa.
Na'am.
Kaman kenan sun janye ma Allah subhanahu wata'ala ƙuduran shi da kuma sultanin shi akan bayansa.
Akan bawa. Na'am.
To kuma wannan bayanan duka misalsalai ne wanda suke nuna kenan Allah subhanahu wata'ala yana tasiri a cikin ayyukan bayansa, sai dai wani irin tasiri.
Haka ne.
Tasirin da zai kasance yana da maslaha cikin rayuwan shi bawan, cikin imanin shi, cikin musuluncin shi, cikin makoman shi, abin da zai kasance maslaha gare shi.
Na'am.
Kuma rashin idrakin irin wannan abin shi yake sa ya zamanto mutum ya samu shakku, ko ya zamanto ya samu rauni a cikin imanin shi.
Subhanallah.
Wal azbillah, wani lokaci abin zai iya hidda shi ma cikin musulunci, saboda bai fahimci wannan al'amarin ba.
Daga musulunci. Subhanallah.
To kuma zuwa yanzu halin da ake ciki cikin wannan rayuwar na duniya, irin waɗannan za su iya su taimaka sosan gaske wurin warware da yawa daga cikin abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
Da yawa sun ɗauka kawai da mutum ya samu wasu 'yan kwanuka ko wasu watanni ko wasu shekaru yana bautan Allah subhanahu wata'ala, ya kame kanshi yana kiyayewa, shi kenan kawai ma'anan shi da ya addu'a kawai sai abin ya zamanto kun fa yakun, ko kuma shi ba abin da zai same shi misali,
Na'am. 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 Na'am.
saboda yana gani ya kai wani marhala, wani mustawa na kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Al'amarin ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Bil khusus
Wato abubuwa sai ka ga wani bala'i mai girma mai ƙarfi, sai kuma ka ga ya zo ya afka mai, ya faɗa mai.
sosai, wanda ba zai iya samun shi ba.
A tunaninsa shi kuma hakan ba zai iya samun sa ba.
Alhali wanda shi kuma za ka iya cewa misali bai da wani irtibati, bai da wani alaka da Allah subhanahu wata'ala, za ka iya ganin komin shi na tafiya daidai tsaf tsaf, ko ciwon kai bai yi, komi na tafiya daidai.
Eh. Ko ciwon kai, ƙwarai ma kuwa. Ko mura.
To amma shi wanda yake riko da Allah subhanahu wata'ala, yake iltizami da addinin Allah subhanahu wata'ala, zai zama to bala'o'i suna afka masa.
Ya Allah.
Wani lokaci har ma ya kasance mahallin abin nan istihza'i da izgili ta hanyar maƙiya Allah subhanahu wata'ala.
Eh, su rinƙa cewa kaza da kaza ko
To ka ce ka kama Allah, kuma ya aka ga Allah bai jinka.
eh, eh. Allah baya tare da kai.
To irin wannan.
Allah ya ƙyale ka da kanka.
To ba san abin da inda Allah subhanahu wata'ala yake mu'amala da bayansa ba, ba san kuma menene Allah subhanahu wata'ala yake tanadi ga bayansa ba. Rashin sanin hikima wannan shi yake kawo ire-iren wannan. Kamar yadda za mu gani cikin wannan hadisi, shi ma tana yawan mu iso da shi cikin wannan babin.
Na'am.
Hadisi na 7 shi ma ya zo daga Abi Abdullah alaihi salam, al-Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa anna fima auha Allahu azza wa jal ila Musa ibn Imran alaihi salam, ya Musa ibn Imran, ma khalaqtu khalqan ahabba ilayya min abdi al-mu'min.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya buwaya kuma ya girmama ya zuwa ga Annabi Musa dan Imran alaihi salam, yana cewa ya kai Musa dan Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da shi.
Yana cewa ban halicci wani halitta ba wanda ya fi soyuwa a gona fiye da bawana mumini.
Na'am. Na'am.
Ina son bawana mumini. To shi sa alfarman mumini cikin wasu hadisai ma ya yi alfarman Ka'aba.
Na'am.
Mumini da kima sosai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala na son bawan shi mumini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ke cewa tana yawa misali wani ya tambaya, to ya aka Allah subhanahu wa ta'ala yake son shi kuma yake jarraban shi? Wasu hadisai suna cewa jarrabawa ta yi saurin zuwa ga mumini fiye da yadda in aka aza wuka akan nama yake yanka.
Ya yanka. Allahu akbar.
Ka sawar misali wuka da yake da kaihi da an aza kan nama kawai yanka zai.
Zai yanka, eh.
Saurin jarrabawa, zuwan jarrabawa ga mumini ya yi saurin wannan shigan wannan wuka cikin wannan nama.
Allahu akbar. Duk dai dan a jarrabe shi a gane imanin nasa nan da gaske yake ko kuwa.
Eh, da gaske ko.
Allahu akbar.
To ta wani mutum ya yi tambaya masa, ya Allah subhanahu wa ta'ala yake son bawan shi mumini kuma ba wani abin da ya so kamar bawan shi mumini, ya akai kuma yake jarraban shi da musibobi da bala'o'i?
Allah.
So sai ke cewa fa inni innama abtalihi lima huwa khairul lah.
Na'am.
Ce ni ina jarraban shi ne saboda abin da zuwa ga abin da ya fi alkhairi gare shi. Wannan jarabawan wani mataki ne zai kai gare shi wanda ya wanda yake a kai. Darajan shi ne ke ɗago. Wa u'afihi lima huwa khairul lahu. Hakanan kuma in ma ban jarrabe shi ba, shi ma wannan shi ne fi alkhairi.
Na'am. Allahu akbar.
Ana iya samun kuma muminin kuma ya zamanto Allah subhanahu wataala ya ba shi lahiya, bai jarrabe shi, akalla bai jarrabe shi da musiba ba. Tana yawa ya jarrabe shi da abin da yake ganin misali alkhairi ne, abubuwa na duniya da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lima huwa khairul lahu wa azwi anhu ma huwa sharrun lahu lima huwa khairul lahu. Hakanan kuma ina karkatar da abin da yake sharri gare shi saboda in ba shi wani abu wanda ya alkhairi.
Na'am.
Wani lokaci mutum zai nemi abin da yake mahalakan shi ne, sharri ne gare shi, zai halaka shi kuma zai zamanto ko ya taɓa addinin shi ko ya taɓa rayuwar shi ko kuma ba alheri ba ne gare shi.
Wato in ya same shi zai halaka shi. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya karkatar da wannan abin daga gare shi
Na'am.
dan yana son ya bashi abin da ya yi wannan alkhairi. Kenan a ƙarshe don a cikin shi maslahan shi wannan ba mumini ne.
Na'am.
Wa ana a'lamu bima yasluhu alaihi abdi. Allah ta'ala ce ni na sanin abin da yake gyara bawana,
Na'am.
saboda haka falyasbir ala bala'i, yi haƙuri akan bala'o'ina, wal yashkur na'ama'i, haka nan kuma ya gode ma ni'imomina, wal yarda bi qada'i, ya yarda da abin da na hukunta, aktubuhu fi siddiqin indi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Shigen ya kama da wancan hadisin da makaranta.
Na'am. Na'am.
Zan rubuta shi a cikin siddiqin a gona. Iza amila bi rida'i wa ata'a amri, idan har ya kasance ya yi aiki da yarda na da abin da zai yarda da ni, haka nan kuma idan ya bi umarnina. Kenan cikin wannan hadisi muna iya gane maslahan jarabawa a cikin rayuwar bayan Allah subhanahu wa ta'ala a bayyane, kan cewa misali duk abin da ya faru da su, sawa'an suna ganin zahirin shi sharri ne, wannan shi ya zama alkhairi, ko kuma zahirin shi alkhairi ne, wannan kuma shine alkhairi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka kenan rashin fahimtar wannan al'amarin shi ne yake sa zamanto mutum ya samu wannan ruɗani a cikin al'amarin aƙidan shi da kuma al'amarin alaƙan shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Na'am. Na'am.
Amma in ya san wannan abubuwan to zai zamanto zai samu sakina, zai samu natsuwa na musamman.
Haka.
Sai ya kasance ma yana za a yi mamaki, misali wanda suke kallon shi gehe suna mamakin ya ake ya iya tahammula irin wannan musiban ko kuma irin wannan bala'in. Amma a ƙarshe wannan shine maslaha. Saboda haka a cikin babin adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan bahasin yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske, kasantuwa yana da alaƙa da rayuwar mutane na yau da kullum da kuma dukkan al'amuran da suke shafansu a cikin wannan duniya.
Na'am. Haka. Na'am.
Kenan duk abubuwan da ake iya gani, misali kamar abin da ya shahi irin girgizan ƙasa ko kuma ambaliyan ruwa ko kuma musibobi misali na iska ko kuma tsawa
Na'am. Na'am.
Ko fashewar jirgin sama ya faɗo, ko nitsewa a ruwa, ko da sauransu
ko kuma cututtuka.
Ko annoba kenan ta sauka.
Daban-daban. Kowanne akwai maslaha da kuma hikima na Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan abubuwan. Na mun san cewa aikin mutum yana da irtibati da wannan duniya ɗin sosan gaske, in alkhairi ne ko kuma sharri. Misali, wani lokaci mutum zai kasance, shi yasa wannan zai kai mu ga bayanin da muka yi ishara kan shi, kan cewa akwai abin da ake kira imtihan, al-imtihan, imtihani, jarabawa, ko kuma al-ibtila, ko kuma al-ikhtibar, jarabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe bawansa da wani al'amari. Ko kuma misali istidraji, ɓangaren kenan wanda yake kafiri misali. Akwai kuma abin da ake kira abin nan at-tanbih wa ta'dib. Wato abin nan faɗakarwa da kuma ladabtarwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma abin da ake kira abin nan raf'u darajat, ɗaukaka daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar bawa. Ko kuma abin da zai kasance azaba ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da zai kasance kafaratu zunub, kankarewan zunubai ne. Duk wani nau'o'i ne na tasirin abubuwan da suke kai suna kawo cikin ayyukan bayi. Kuma wani lokaci zai kasance an kasa sanin wanne ne. Misali, wannan abin da ya faru jarrabawa ne, ko kuma misali tambihi ne da ta'adib ne, ko kuma kafara ne na zunubai, ko kuma ɗaukaka daraja ne, ko kuma azaba ne. Yana shige mutane duhu kuma ya kasa tantancewa wanne ne.
mutum ya kasa bambancewa
Kuma na'am, akwai wanda su suke ƙarara suna bayyana misali, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba da misalansu a cikin Alkur'ani. Akwai kuma abubuwan da su kasance ba bayyana ba ne misali. Kenan yana koma ga shi kan kanshi mutum misali, ga fahimtar shi da Allah subhanahu wa ta'ala, alakan shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ya tantancewa. Shi mutum ya yi kowa sanin kanshi. Ko? Kenan yana buƙatar ya zamanto wannan ɓangaren an yi la'akari da shi. To duk irin wannan musibobin da suke faruwa kamar da muka yi bayani, a wani babi ne ake sa su? Wani lokaci mun ce yana da alaƙan ayyukan bayi, wannan yana da alaƙa sosai da abubuwan da suke faruwa cikin duniya. Misali, idan sun kasance suna bin Allah subhanahu wa ta'ala da taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala yakan buɗe musu ƙofofinsa na arziki.
Allahu akbar.
Ko? Idan kuma sun kasance misali suna wasu ayyuka wanda suke na sabon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala zai iya saukar da bala'o'i dalilin wannan ayyuka ɗin. Kenan ko alkhairi ko sharri yana da alaƙa da ayyukan su mutane. To ko lokutan kuma da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar zuwa wannan hadisan da muka karanta game da bawa Allah subhanahu wa ta'ala mumini, Allah subhanahu wa ta'ala na jarraban shi da bala'o'i, kuma saboda wannan shine alkhairi gare shi. Zai shiga kenan a cikin babin imtihani da kuma ɗaukaka daraja na bawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan rashin sanin waɗannan masalih ɗin da mafasid ɗin da adda wani lokaci cikin wasu ayyuka shi yakan sa su kan kasa gane hikiman wannan a cikin rayuwa. Sai zamanto kenan an fara tuhuma Allah subhanahu wa ta'ala, shakku ya fara zuwa. Misali, akwai wani hadisi da aka yi ishara kan shi game da abin da ya shahi imtihani ga shi bawa, wanda bawan Allah subhanahu wa ta'ala mumini, wanda za ga cewa shi kuma ɗaukaka daraja ne gare shi a lokaci guda. Da kuma shi kuma wanda ya kasance kafiri, misali mala'iku biyu ne aka aiko. Hadisin ya zo cikin Biharul Anwar. Yana bayani cikin babin babu shiddat ibtila'il mu'min, babin tsananin ibtila'in mumini. To shi mumini Allah subhanahu wa ta'ala jarraban shi, kuma jarrabawan shi yana da tsanani sosai.
Yana da tsanani, na'am.
Wani lokaci mutane su kasa gane hikiman, kuma gaskiya ba don waɗannan bayanai ba da aka samu daga ma'asumai alaihimussalam.
Na'am.
Wani lokaci sai zamanto mutum ya samu tardidi a cikin imanin shi da kuma alakan shi da Allah subhanahu wa ta'ala saboda girman shi.
Allahu akbar. Saboda girman jarrabawar.
Kan mala'iku biyu ne suke saukowa daga sama, sai suka haɗu a sararin samaniya kamin su zo a doron ƙasa.
Na'am. Na'am.
Sai ɗayan yana tambayan ɗayan, me ka zo yi, me zai kawo ka nan duniya? Yake ce a zai zo ne saboda akwai wani nau'i na kihi wanda wani sarki kafir yake buƙata.
To. Na'am, wato kifi ne wani sarki kafiri yake buƙata.
Eh, amma wannan kihin yana ƙasan, yana cikin zurfin teku ne sosai.
To.
Ba kihi ba ne wanda za a yi mafarauta za su iya su kama cikin sauƙi.
Na'am. Na'am.
Yana buƙatar ya zamanto an motsa wannan kihin ya zo saman wannan teku ya taso domin a kama.
Ya ɗan taso sama sama domin a kama a kai mai. Na'am.
Mun nau'in kihi ne wanda yake khas na daban na musamman.
Na'am.
Alhali wannan misali sarkin kafiri ne.
Haka.
Me yasa misali Allah subhanahu wa ta'ala zai eh, eh.
Ya turo wannan mala'ika ɗin domin a yi mai wannan hidima ɗin.
To sai shi mala'ikan gudan kuma shi kuma sai ya ce masa, ni kuma an turo ni da abin da ya naka mamaki.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce menene? Ya ce shi an turo shi ne saboda akwai wani mumini wanda ya yi azumi, ya shirya buɗe baki, tukunyan shi tana sama, kuma an turo ne zamanto in zo in kifar da wannan tukunya.
Allahu akbar. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Yanzu haka kuma ba shi da komai da zai ƙare mai.
In bai da komai wanda zai kawai shi kenan.
Gaskiya ne.
To kaga mutum zai in dai bai ji irin wannan hadisan misali zai ce to ya kai shi wannan bawan Allah ya wuni da azumi da kishi da saura, kuma yanzu gashi abin da ya tanadi kuma.
Eh, ga kuma can wani kafiri ne shi wato sarki, amma kuma an turo mala'ikan domin ya ɗau.
Eh, wanda a ce abin da yake buƙata ma bai samuwa, dole sai an turo mala'ika wanda zai.
Allahu akbar. Allahu billahi alwahidul qahhar.
Amma shi ga kahurin zai kasance wannan abin istidraji ne. Bai kan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana kan sabon Allah subhanahu wa ta'ala, amma Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana bashi,
Allahu akbar.
yana masa istidraji. Saboda ya zamanto dun ya kai ya zuwa ga abin nan ƙololuwan abin da ya cancanta.
Haka ne.
Shi kuma mumini, shi kuma mumini cikin okay.
Na'am. Karan kalamun TV ne ya rage mana dai. Na'am.
Shi kuma mumini jarabawa ne gare shi a lokaci guda.
Na'am.
Wannan jarabawan kuma shine zai ɗaga darajan shi da mustawan shi.
Darajarsa. Na'am.
Hakenan kuma dukansu aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma suna da alaƙa da ayyukan waɗannan bayan.
Na'am.
Kenan baka iya zamanto ka kore tasirin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aikin bayansa, amma kowanne a mahallin shi, kowanne da hikiman shi da maslahan shi.
Na'am. Na'am.
Kamar da shi irin wannan hadisin ya ishara kan hasanat ɗin kahurai, kyawun ayyukan da suke yi.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai bari ya zamanto shigan irin wannan hadisin ya zo tana yawa da ibarori daban-daban.
Haka ne.
Shi kuma shigan irin wannan hadisin da ya zo yana ishara ne kan wani shi kuma mumini wanda shi kuma baya da lafiya, amma kifin da zai mai magani, kifin da zai ce masa magani a wannan lokacin ana samun shi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Lokaci ne wanda zai zo sama baki bakin ruwa.
A kama shi domin a yi sama.
Eh, amma Allah ta'ala ya turo mala'ika ya zamanto ya mai da wannan kifin.
Allahu akbar.
Lokacin da ake samun shi ba za a same shi ba.
La ilaha illallah.
Shi ma saboda jarabawa gare shi, tana yawa wannan shine zai zamanto kafara ga zunuban shi, kuma ya zamanto ya tsira, ya zamanto ya bar duniya ba tare da zunubi ba. Shi kuma wancan kahurin saboda ayyuka na alkhairi da ya yi tun nan duniya, Allah zai saka mishi, ya zamanto ya bar duniya ba tare da wani aiki mai kyau ba.
Na'am.
Ya zamanto
Na'am, wato ya fito a lahira dai sai ayyukansa da ya yi na munana.
shi kenan. Na'am.
Aikin da ya na alkhairi a duniya an riga an bashi kayansa.
An riga an bashi. To duk irin wannan abubuwan abin nan hikimomi ne da kuma falsafa da kuma sanin maslahohi na abubuwan da suke faruwa ko abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake afkar da su a cikin ayyukan bayansa.
Na'am. Na'am.
Kuma sanin wannan yana taimakawa sosai wurin warware wannan shubha ɗin da kuma ƙara tabbatar da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala da ma rahama na Allah subhanahu wa ta'ala da falalan shi da ma irin baiwa da kuma so da yake bayansa. Wannan kenan, na ganin minti 2 sun abin sun kammala, shi kenan.
Lokaci ya riga ya abin nan. Insha Allah al'azim, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ba mu Na masu kallon mu, anan ne muka ƙara zuwa zango na ƙara tafiya hutu.
Allah ta'ala amfana da mu.
To kafin mu tafi hutu, akwai sanarwa haka a hannuna da Alwilaya TV Hausa, wato taimakon da kuka saba bata masu kallon mu, wato a yanzu ma ta buɗe wato ƙofa ta ba da wannan taimako ɗin, ko na kuɗi ko kuma na kayan aiki, domin ci gaban tashar taku mai albarka, wato da samun ɗaukakarta. Insha Allah akwai namba da take wucewa ta a jikin talabijin naku. Akwai account number na jikin namba ku, sosai. Tsohon account kuma kada a ci gaba da zubawa. Yanzu account ɗin da yake wucewa a jikin wato TV ɗinku shine account ɗin da za a zuba shi wannan taimako ɗin. In muna sauraron ku, Allah ya saka da alkhairi. Za mu je hutu na rabin lokaci, kuma idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Ku kasance tare da mu.